Wannan ci gaba ne na bidiyo na farko, wannan shine bidiyo na biyu kenan. Idan ka kalli bidiyon farko, ka ce mana OK. Idan ba ka kalli bidiyo na farko ba, to ka koma baya, akwai bidiyo tun daga farko wanda muka fara yi akan wannan karatu na article. Don haka je ka fara kallon wannan bidiyon, sa'annan ka dawo sabida ka samu cikakken rahoton abin da muke so mu yi magana a kai. Ka liking wannan bidiyon, ka sharing, sa'annan kuma ka subscribe mu wannan channel ɗin. To, idan za a yi amfani da article akan cewa wannan ƙwaya ɗaya ne, ta yaya ake amfani da a a matsayin guda ɗaya? Ta yaya ake amfani da an a matsayin guda ɗaya? Kuma wayannan guda biyun nan da a da an yana nufin indefinite article, ma'ana article ne wanda ba a fayyace ba. Kana da yaro, sai ka ce mishi, "Je ka ɗauko min abu kaza," kuma dama abun kan suna da yawa. Sai ka ce, ko kuma a zo a baka labari, ai sister ta sha mangoro, kuma dama kai ka kawo mangoro guda huɗu ne. Kaga to wanne ne a ciki ta sha? Kaga ba a fayyace ba ko? To labarin da aka baka nan shine indefinite article. An faɗa wani abu wanda kai baka san wanne ne a ciki ba, saboda ka kawo mangoron guda huɗu ne, to kuma an sha guda ɗaya, wanne a ciki? To labarin da aka baka nan shine indefinite article. To shikenan. Ta yaya za ka yi amfani da a a gurin guda ɗaya, ko kuma ka yi amfani da an a gurin guda ɗaya wanda abin ba a fayyace ba? Idan kana so ka yi amfani da a akan abin da ba a fayyace ba, to sai ka lura da wani kalma ne ya biyo baya. Misali, idan kana so ka ce ƙofa, door, kana so ka ce ƙofa guda ɗaya ne, sai ka duba D. To duk wani kalman da ya fara da consonant sound, consonant sound su ne duk wani kalmomi na ABCD banda wa'innan guda biyar ɗin nan, A, E, O, U, A, banda su. To za ka yi amfani da a ne. Misali, sai ka ce ƙofa, door ba, to kaga shi baya cikin vowel letter, yana cikin consonant letter ne, sai ka ce a door. Kaman car, ai baya cikin vowel letter, yana cikin consonant ne, sai ka ce a car. Kaman dog baya cikin vowel letter, yana cikin consonant letter ne, sai ka ce a dog. To haka da ka ɗauko su duka wa'insu kalmomin da ba vowel letter ba ne, sai ka yi amfani da a a wannan gurin, yana nuna kan cewa wannan abun guda ɗaya ne. To ta yaya za ka yi amfani da kalma na an? Sai ka duba wani menene ya biyo bayan shi. Misali kamar umbrella, kaga yana cikin O, U, umbrella, umbrella. Ba za ka ce a umbrella ba, sai ka ce an umbrella, an umbrella. Kaman orange, ba za ka ce a orange ba, sai ka ce an orange. Kaman apple, ba za ka ce a apple ba, sai ka ce an apple. Kaman aeroplane, ba za ka ce a aeroplane ba, sai ka ce an aeroplane. Wannan kana so ka yi bayani na kan cewa wannan abin da kake yin nan guda ɗaya ne, kuma duka abin da kake faɗan nan dukansu abu ne wanda ba a fayyace ba. An aeroplane, wanne a ciki? Baka fayyace ba. To wannan shi ake cewa indefinite article. Wannan karatu kenan akan indefinite article. To kuma akwai definite article. Ta yaya za ka fahimci karatu akan cewa wannan shine definite article? Kar mu manta na mana bayani, definite article shine article ɗin da aka sani kuma aka tabbatar da abin shine kaza. Shi wanda kake bashi labarin nan, shi tuni ya riga da ya san me kake so ka yi magana a kai tun ma kafin ka mai bayani. To wannan abin shi ake cewa definite article. Ta yaya ake fayyacewa? Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Ka like wannan video idan ka ji daɗin wannan video kuma ka samu wannan video very educative, ya ƙara maka ilimi, kuma ka subscribe ma wannan channel ɗin, ka taya mu sharing ma 'yan uwa saboda su ma su ilmantu kaman kai ma yadda ka ilmantu. Ba a biyan ko sisi a wannan zaure na mu koyi Turanci. Ka kalli bidiyo, ka liking bidiyo, ka sharing bidiyo, sa'an nan kuma ka subscribe ma wannan channel ɗin saboda kullum ka dinga kallon bidiyo kyauta. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci. A bidiyo na gaba za mu yi magana ne akan definite article. Shi kuma definite article shine article da ke da tabbaci a kai. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Don haka ka tsimaye mu. Idan ba kalli bidiyon farko ba, koma baya ka je ka kalli na farko, wannan shine na biyu, kuma ka tsimaye mu, za mu kawo maka number 3 ko kuma part 3. Bye bye.